Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Sheikh Bello Yabo ya janye maganganunsa da ya yi a kwanakin baya a kan Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Sheikh Bello Yabo ya faɗo wasu abubuwa dangane da butulcin da Abba Kabiru Yusuf ya yi, ya guje wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, inda har Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ke ayyana cewa ranar 23 ga watan Janairu ita ce ranar butulci ta duniya. Inda Sheikh Bello Yabo ya fito ya martani kan abubuwan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya faɗa. Idan ba ku manta ba, a mako 2 zuwa 3 da suka gabata, mun kawo muku rahoton Sheikh Bello Yabo da ya yi dangane da abin da ke faruwa a jihar Kano, dangane da ficewar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf daga ficewarsa daga cikin jam'iyyar ta NNPP zuwa jam'iyyar ta APC. Inda har abin nan ya yamutsa hazo dangane da butulcin da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi wa gwamnan jihar Kano, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito yana wasu zantuka. Sai dai bayan haka Sheikh Bello Yabo ya fito ya ayyana cewa dama fa jam'iyyar NNPP ba ita ce ta mulki ba, jam'iyyar APC ce ta ci mulki. A kotun farko aka ba wa jam'iyyar APC, a kotu ta biyu ma aka ƙara ba wa jam'iyyar APC, inda sai da aka je kotun ƙoli, wato kotun tribunal, a nan ne fa ta ba wa Abba Kabiru Yusuf, inda Sheikh Bello Yabon ya bayyana cewa da yarjejeniya kafin a ba wa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ɗin na zai koma jam'iyyar ta APC. Sheikh Bello Yabo dai ya yi maganganu da dama, sannan har ya bayyana cewa ai takardun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ma na bogi ne, ba shi da wata shaƙiƙan takardu na gaskiya, duk na bogi ne. Inda a yanzu a cikin wani rahoto da ya fita, inda ya fito ya janye waɗannan kalaman nasa da ya yi gaba ɗayansu bayan da aka ankarar da shi da cewar ya yi kuskure a bayanansa da ya yi. Inda yanzu Sheikh Bello Yabo ya magantu game da abubuwan da ya faɗa dangane da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa ya yi kuskure kuma ya janye kalamansa a yanzu yanzu. Inda a yanzu za mu saka muku rahoton bayanin na Sheikh Bello Yabo da ya yi, inda ya janye waɗannan kalaman nasa ga abubuwan da ya faɗa a kwanakin baya. Idan kun tuna su, mun kawo muku su a rahotonmu na baya. Ga kuma abin da Sheikh Bello Yabon ya faɗa a yanzu yanzu kuma.
Babban malami sai na yi wasu maganganu waɗanda an na siyasa. Ana karatu da Allah a targhib wata littafin siyasa ne, to duka maganar siyasa kuma wurin karatu ne. Kaga talalabiya ta shedan. To da ni saki layi, sai shedan ya samu sa'a ta. Akwai wani babban malami, sai baki ne ya kan mini, ya kama ni. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kun san shi ai ko? Wanda ya wallafa Bulugul Maram, yayi Fathul Bari da sauran littafai masu yawa, yana daga cikin manyan malaman da musulunci yayi. Hafiz Ibn Hajar. To yayi wata magana sai ta faɗa bisa kaina. Yace raddi yake yi ga wani malami dan uwansa. Wani malami cikin Fathul Bari, an buga Fathul Bari, Kitabul Hajj. Ko babu du'a inda jamrataini, addu'a wurin jifa shedan. To in kun ka diba wannan na Bukhari, in mun za fito muna da su labarai ai ko? To ku zo ku diba Kitabul Hajji, babu du'a bainal jamrataini. To Imam Bukhari ya kawo hadisi, sai wani malami da cikin malaman musulunci waɗanda na yi sharhin Bukhari sai ya zo bayani, sai Allah ya sa ya samu tuntuɓen halshi, ya yi bayani ba daidai ba. To shi ne Hafiz Ibn Hajar da ya zo ya mai raddi. Shi malami ana kira ne Alkarmani, babban malami ne, yana cikin malaman da nawa Bukhari sharhi. To da sai ya yi kure, ya yi talalabiya, don ba talalabiya ba gare mu ɗaita ba, madalla har masu gidajen ba ashe suna yi. To shi ne Hafiz Ibn Hajar da sai ya zo mai raddi. To cikin raddin sai ya ce, sai ya faɗi wata magana, ya ce man takallama fi gairi fannihi ata bi hadhihi al-ajaib. Duk wanda ya yi magana ga abin da ba fanninsa ba, yana zuwa da irin waɗannan abubuwa na ban mamaki da Malam Karmani ya zo da su. Kenan akwai ban mamaki babban malami irin Karmani ya faɗi waɗannan maganganun.
Kun lura da abin da Hafiz Ibn Hajar ke cewa? To shi ke man takallama fi ghairi fannihi ata bi hadhihi al-ajaib. Duk wanda ya magana ga abin da ba fannin sa ba, zai zo da irin waɗannan abubuwan ban mamaki da karmani ya zo da. To abin da ni zo da su kenan. Ranar na 25 ga watan January da naka ce muku, ku kidanya 20 da January kwana nawa gare? 31. To in ka cire 25 kwana nawa na rage? Kwana 6. Haɗa su da 15 na yau. 21, kaga sati 3 kenan cif yau da yin maganar. Nan wurin karatu a targhib ne yita. Waka tuni maganar da ni ran nan wadda ta shafi siyasa. Ba da Allah shi ma albarka. Ran nan ni yi magana, ni tsokaci game da wani jawabi da madugun Kwankwasiyya ya yi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce an yi mai butulci. Har ya yi declaring ɗin wata rana, ya ce ita an ranar butulci ta duniya. Ko sai na ce a'a, abin da ya faru gare ku wannan ga siyasa is normal, ba a ce mai butulci. Ne maganganu, to ina na hannun faɗo ga wasu maganganu. Cikin maganganu na sai na ce ai jam'iyyar ku ta NNPP, zaɓen da an kai 2023 ba ita ta ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe. Kun tuna na faɗi haka nan? Madalla, ni ce amma matsalar da an kasa kotun farko tribunal da kotu ta biyu Court of Appeal duk sun tabbatar da cewa ba NNPP ta ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe. Na faɗi haka nan ko? Ni ce amma da an ka tai sama, kotun sama sai tabbar muku. Sai ni kawo da ni ce sababiyar gitta wadda wasu dattijai sun kai. Kuna tunowa? Madalla, ni ce wasu dattijai sun ka gitta. ‘Yan an ce dattijai, ni ce kuma su kuma sun gitta saboda maslahar zaman lafiya da maslahar tsaro, duk na kawo. To kenan dattijai biyu sun kai sulhu ba Allah kai, Allah shi muku albarka. Kaga kenan in ka bi mafhumin magana ta, abin da za ka fahimta ga magana ta, ashe kenan sulhu an ka yi, sababiyar sulhun na an ka ban muku. Muna tare? To shine sai wasu ƴan uwa sun ka zo sun ka iska min mun ka ga ta malam, maganganunka sun zama hanjin jimina. Akwai na ci, akwai na zubarwa. Wasu wurare ka yi daidai, amma wallahi wasu wurare kuskure ya abu. Ni ce to ku yadda mai inda kuskure yake. Cewar da ka yi an yi sulhu, shi yasa an ka bar ma wasu kujeransu. Ya ce mu mutanen Najeriya da sauran mutanen duniya, kowa ya gani da masu ƙara da waɗanda ake ƙara, ko waɗanne sun tura lauyoyinsu kotu. An zo kotu an yi turanci, kowa ya yi iya ƙoƙari nai. Masu ƙara sun yi iya ƙoƙari don su tabbatar da an yi musu maguɗi. Waɗanda ke kariya sun ko lauyoyi masu kariya sun ko sun yi iya ƙoƙari don tabbatar da zaɓe daidai an ka yi shi. Bayan an ƙare, lauyoyin masu ƙara da waɗanda ake ƙara sun ƙare, alƙalai da yanke hukunci, Allah ga ta mala ina sulhu yake nan? Ana ce mu ga sulhu, ci ba sulhu ba ne. Don haka shari'a dai an kai, shari'a ta tabbatar musu. Kun yadda da haka nan ko ku yadda ba? Ni dai na yadda. An zo kotu an baza, kowa ya kawo dalili ne, an buga. Ƙarshe su alƙalai ba ya kasu alƙalanci ba dangane da abin da aka hannunsu, alƙalai sun ka ce a'a, shari'o'in da tribunal da Court of Appeal sun kai sun yi kuskure, daidai zaɓen ne yake, don haka wani ka ci gaba da gwamnanka. Haka an kai. Don haka kaga ashe ce wanda ne sulhu an kai, kaga wannan kuskure ne. Shari'a sun ka nuna min shari'a an kai, kuma na gamsu. Na biyu, cikin jawabi na dai dole nan nice akwai wani ɗan siyasa, ba sai na bin sunansa ba tunda ba magana ƙwarai ne game da shi ba. Nice akwai wani ɗan siyasa wanda yake iyakar siyasa ta garin su. Kaga ina so in nuna kamar local champion ne. To su waɗannan ƴan uwa da sun fito su yi gyara, sai sun ce Allah gafarta malam, yanzu mutumin da ya fito takarar shugaban ƙasa, ya zagaye kowace jiha ta Najeriya yana neman goyon baya, don Allah ɗaya an ka ce mai local ɗan siyasa ko ɗan siyasa garin su ɗaya, don Allah an yi adalci? Zo tambayar da sun kai min, ni ko na yi muku, don Allah an yi adalci? Ba a yi mai adalci ba. Duk wanda sun ka ce sau uku, 2015 ya fito takarar shugaban ƙasa, 2019 ya fito takarar shugaban ƙasa, 2023 ya hito, duk an buga tare da shi. Iyaka ƙuri'u aka samu ne sai a kasai, amma da ya fito. To duk wanda ka iya gifta kai ne ya hito takarar shugaban ƙasa wanda ana ce mai ɗan siyasar garin su. Ni ce gaskiya, sun ka ce to kuskure, ni ce na yarda. Nan ma an yi kuskure ko ba a yi ba? An yi kuskure. Sai na uku sun ka ce kuma akwai wani shi ma da kace takardu ne duk takardun jabu ne. Na faɗi haka nan ko ba faɗi ba? Kace takardu ne duk takardun jabu ne. Sun ka ce to wagga magana taka ba mu musanta ta duka ba kuma ba mu sallama mata duka ba. Takardu ne har gobe cikinsu akwai waɗanda shi bai iya kare su, wani bai iya kare su. Sun ka ce amma suna so in jawo hankali na cewa daga cikin takardu nai akwai waɗanda makarantar da na bashe sun tabbatar da su na bashe su. To kaga su waɗannan ana ce musu na jabo. Makaranta kaza ka ce kayi, an ka zo an ka tambaya sun ka ce lalle su na bashe su. Shikenan, kaga sun tayi da na jabo, amma sauran sun ka ce su ba su da magana. Don haka yanzu mu ci gaba da umumi duk takardu ne na tafi da kuma hidda waɗanda da makaranta ta tabbatar. Dole mu hishe su, su waɗannan da makaranta ta tabbatar babu ruwan mu, makaranta ƙarya ta kai ko gaskiya, ita dai an ka ce ta baya ta ce ita bayar. Wannan in aka ta yi Allah can sai bayar, mu babu ruwan mu. Amma tun da makaranta ta tabbatar da su nan bashin su, dole mu yadda da cewa waɗannan ba na jabu ba ne. To waɗannan su an gyararrakin da sun kai ga waɗannan maganganu da ni. Kuma alhamdulillah ina ganin duk maganganun su ai sun shiga ko? To ina shaida ma duniya cewa waɗannan maganganun da ni na samu kuskure bisa gare, don haka na janye su. Ni dai ni a gida ko? To na janye su. Kuma ni na sani sun sa mutane da yawa cikin bacin rai. Don akwai waɗanda har bugowa sun kai suna yin ashar suna zagi. Kaga ya nuna musu ya ɓaci. Musamman mutane masu jajjayen hulluna. Ka san da dama ba cika tarbiyya ba kuma ba su da control. To, amma ba ku sani ba ni zagi suna ko bi ko ba kunne na ma bai ba ku da zagi ko suka. Amma waɗanda su sun ka to sun mun ka zanna tare da su nan falon gida na mun ka yi one on one da su. Kuma ni fahimce su. Don haka ina shaidar da ku kuma ina shaidar da Allah waɗannan maganganu an samu kuskure kuma na janye abina. Kuma ina roƙon duk wanda maganganun nan na ɓata mare da su waɗanda na za affected directly da waɗanda sun ka za affected indirectly kamar masoyansu da magoya bayansu, duk wanda ya san ya ta ɓata mai rai, don Allah shi hankuri. Wallahi dama ba na yi don ta ɓata muku rai ba. Ni iya fahimta ta na faɗi lokacin nan kuma an samu kuskure, muna roƙon Allah shi yafe mana duka, amma dai na janye maganganun. Don haka masu turawa waccan na san ta watsu ƙwarai, to wagga ta yi wacce watsuwa. Duk inda kuka san kun tura waccan, ku tabbatar da kun tura wagga, shi amana. Da fatan Allah shi yafe mana gaba ɗaya, sannan Allah ya tsare mu daga talalabiya. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ubangiji Allah ya shiryar da mu. Kuma da yau duk karatuttuka gaba ɗaya, da waɗanda ake yi yanzu, da waɗanda ake bayan sallar asuba, da waɗanda ake bayan sallar la'asar na zaure, gaba ɗaya an rufe karatu sai in Allah ya kai mana rai bayan sallah. Muna fatar Allah shi sa da mu za a azumin nan, kuma Allah shi karɓan muna, Allah ya sa ya mu cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata da ta tafi. Sannan Allah shi kore abin lalura azumi da sallah cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To wannan kenan. Kun dai ji bayanin Sheikh Bello Yabon dangane da janye maganganunsa da ya yi a kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka ankarar da shi akan abubuwan da ya faɗa akwai kuskure a kai. Sannan kuma a yanzu bayan da zai rufe karatuttukansa sai kuma bayan sallah ya fito ya ayyana cewa ya janye maganganunsa da ya yi akan waɗannan mutane biyun nan. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai ya zo gare ku, sannan ku mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.